Bismillahirrahmanirrahim. Ƙarshen alewa ƙasa. Babi na uku. Haka ne Mai Loma, abin har da dukiyata. Kai kai kai, wannan abu bai yi daɗi ba. Oh oh ho, ai ai sai mu yi haƙuri, wannan rashi duk namu ne. Juda ya kamo kafaɗar Mai Loma yana rarrashinsa yana cewa, kada ka yi kuka, ba komai. Mai Loma ya ƙara maraicewa yana cewa, to ni kuwa idan ban yi kuka ba yaya za ni yi? Oh oh ho ho ho. Ku kawo masa giya nan, hankalin yaron nan ya tashi. Mai Loma ya ce, oh oh ho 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 ho. Ku yi sauri mana ku zubo, ka bar kuka haka nan. Bayan an zubo giya a ƙoƙo sai aka miƙa Mai Loma don ya sha. Ya karɓa ƙwal ƙwal ƙwal. Bayan da Mai Loma ya ƙara zaman gaisuwa sai ya yi sallama da jama'a ya nufi ƙauyensu. Ko da yake dai shi ya yi sallama da mutane, amma a gaskiya bai san lokacin da ya yi ba. Giyar da ya ɗirka da kuma naman da ya ci duk sun yi masa babakere a ciki. Ga shi saboda buguwar da ya har da ƙyar yake iya takawa. Wannan ko ba laifinsa ba ne idan aka yi la'akari da cewa tun lokacin da ya zo har wajen faɗuwar rana abu ɗaya yake yi kurum. Ya tunkaro hanyar tsaunin Gwano da wani goran giya mai girma a hannunsa. Wannan kyauta ce wadda Juda ya yi masa saboda ba a samu wani wanda ya kama ƙafarsa wajen shan giya ba. Abinka ga wanda ya yi nisa. Yana tafe yana fito yana kuma rera wa Tayani waƙa. Shi a ganinsa duk macen da ta samo makaɗa to ai babu wata kamar ta a duniya. Ko da yake yanzu rana ta faɗi, Mai Loma yana iya ganin wurin da yake takawa. Bayan ya kusa zuwa wajen gonar da fadar sarkin dodanni take, sai ya rage surutu. Duk da buguwar nan tasa amma sai da wurin nan ya razana shi. Har Mai Loma ya kai zai wuce gonar nan sai ya ji wata irin ƙuruciya da rashin tsoro sun shigo masa a zuciya. Wannan kuwa ya tabbata cewa aikin giya ne, amma a lokacin bai kula ba. Ya ce a ransa, shin wai kuwa wannan ɗan aljanin da ake ji ma tsoro, to shi wane ne? Wataƙila ma dai da gaskiyar Turawan nan masu zuwa suna ba mu labarin Nesu. A'a, shin yaya ma sunansa? Mesu ko Besu? Oho. Yana iya tunawa a kullum idan Turawan nan sun zo ba su da wata magana mai amfani sai maganar wannan Besu Besu ɗin. Banda kuma haka sai su yi ta sukar al'adun Maguzawa suna kiran su matsafi. Suna cewa duk waɗannan aljanun da ake tsoro da kuma doduna da ake cewa akwai ba komai ba ne illa jahilci. Babu wani abu wanda ya fi Allahnsu iko. A da can idan Mai Loma ya ji sun fara faɗan haka tare da wani baƙin fata mai fassara harshen Turawan, shi wannan mutumin ma kansa bai ƙware ba a Hausar. Sai ya taro sauran masu goyon bayansa su koma gefe guda suna hana jama'a saurare da 'yan shegantaku. Har ma akwai wani lokaci ɗin da wasu Turawa suka zo suna aune-aune, wai su sarkin arna ya ba su izini su gina coci, domin sun ga cewa wai jama'ar tsaunin Gwano sun kusa fitowa daga tukunyarsu ta jahilci su koma hanyar Yesu. To amma wannan niyyar tasu ba ta ci nasara ba, domin da sun fara gini sai su Mai Loma su biyo dare su zo su rushe. An sanya 'yan gadi amma duk a banza. Wannan ɓarna da su Mai Loma ke aikatawa duk kuwa ta sa a kullum Dano ƙara jin haushinsa yake yi. Dalili kuwa shi ne Dano ne babban abokin Turawan nan, yana yi musu amfani fiye da yadda yake zato. Domin idan ba don shi ba da waɗannan baƙin ba za su samu damar shiga gidajen jama'a ba, suna yin wa'azin wannan sabon addinin. Sarkin arna kuwa bai damu da irin waɗannan mutanen ba sosai, shi a kan ganinsa duk wasa suka zo suna yi kurum. Dalilin da ya ƙyale har babban ɗansa yake yawo tare da su, ba don komai ba sai don 'yar kyautar da suke kawo masa ta irin su agogo, laima har wani lokaci ma takalma. Kuma shi sarkin arna abin yana ƙayatar da shi. Idan ya ga Turawan nan suna tafe ana Turanci ana dararraku. Idan ya ga talakawansa irin sun yi dafifi suna kallo kuwa, sai ya ji kamar shi ne sarkin duniya. Irin wannan ɓarna ta su Mai Loma ta kai ga har Dano ya ƙulle shi sosai. Ran nan kasuwar gari tana ci, sai Dano ya tarbi Mai Loma a wani lungu da wata sungumemiyar gora. Wai shi niyyarsa Mai Loma ya bar yi ma Turawa wulaƙanci, kuma ya koma addinin Yesu. Idan kuwa ya ƙiya, yanzu na lahira zai fi shi jin daɗi. Mai Loma ya buɗe baki ya zagi Dano.
Sai nan take cikin duhu faɗa ya kaure. Dano da yake da sanda a hannunsa ya yi sakaci har ta shiga hannun abokin faɗansa Mailoma. Jama'a suka ji kururuwa ta yi yawa sai aka rugo wajen domin a yi ceto. Aka taras ashe su Dano ne ke yin faɗa. Su duka duk sun yi hurhur da ƙura. Dano kuwa jikinsa jina-jina, fuskarsa ta haye saboda zafin sanda. Wannan ya faru ne tun bara, kafin su sake wata karawar a lokacin farauta kuma. Sarkin Arna da ya ji wannan cin mutunci da ɗan Ciwake ya yi ma Dano sai ya sha aradu sai ya ga ƙarshen mutanen gidan su Mailoma. Amma har yanzu shiru kamar an yi shukar dawo. Sarkin Arna bai sake ce ma su Mailoma kanzil ba. Wannan abin da ya faru ya sa mutanen gari kowa ya buɗe ido ya ga masifar da za ta faɗa ma gidan Ciwake. Amma da suka lura har wajen shekara guda wani abu bai samu Mailoma ba, sai aka shiga yi da Sarkin Arna ana cewa asirin gidansa bai kai na gidan Ciwake ba. Mutane daga nan suka yi ta yin kuranta Mailoma, suna cewa ya bugi banza. Mailoma dai yana tsaye gefen gona yana waswasin abin da zai yi. Ga shi kuwa wurin shi kaɗai ne tak. Giya kuwa sai juya masa kai take yi yana rangaji. Can dai sai zuciyarsa ta ba shi cewa ai duk duniyar nan ba wani abin da ya fi illa ya je ya gane ma idanuwansa idan maganar dodon nan gaskiya ce, idan kuwa ƙarya ne to shi kuwa za ya koma addinin Kirista. Ko don ma irin kyaututtukan nan su bar wuce shi. Idan kuwa ya ga abin ba wasa ba ne to daga nan ma sai ya yi masa sarkin dodannin kyautar goron giyar nan. Sai ya jinjina ta a hannu ya buɗe, sa'an nan ya ƙara ƙyanƙyama, ya buga wata irin babbar gyatsa ya shiga gona idanu rufe. Da yake wannan yaro ba ya cikin hankalinsa, ko tufafinsa bai tuɓe ba. Yana isa kusa da gidan surin nan sai ƙwarjinin wurin nan ya razana shi, har ya yi da na sani. Don kuwa ka sani wannan shi ne shigowarsa ta fari a cikin gonar nan. Shi kansa yadda ya ga an share wurin nan da kuma wannan irin babbar itaciya da ta yi ma surin nan laima, ya san cewa ba wurin wasa ba ne. Ko da yake saboda ga shi dai a cikin wannan ƙazamin hali na giya, tsoron da ya ji na ɗan lokaci kaɗan ne kurum. A maimakon ma ya rufa ma kansa asiri ya bar wurin nan, sai ya ji shi yau idan ba shaƙiyanci ba ba abin da yake buƙatar ya yi. Saboda haka ya jawo ƙafa ya shigo uwar fada. Can sai wani tunani ya shigo masa a rai. Mutane suna cewa wai wani abu duk wanda ya shigo wurin nan mutuwa zai yi a nan take. To shi kuwa ga shi har gindin wannan suri amma kuma yana da rai. Wannan abu ya sa wajen dariya, har muryarsa ta shaƙe ya yi ta yin tari. Da ya ji tarin ya ƙi tsagaitawa sai ya tura ɗan yatsa a maƙogwaro ya yiwo aman giya a kan surin nan. Ya ce ma suri, "Sha mana sarki." Ya sake kecewa da dariya. Bayan ya ƙare wasannin shi a wurin surin nan sai ya ajiye gorar giya, wai ya yi sadaka kenan. Har ya tafi yana dariya sai ya juyo ya ɗauki giyarsa yana cewa shi ba za ya ajiye giyarsa ba ƙattun gidan sarkin arna su duɗe. Da fitarsa gonar nan sai surutansa na bugaggu suka ƙaru. Ga shi duhu ya fara babu kowa a daji sai shi amma bai damu ba. Waƙoƙinsa kurum yake yi daji yana amsa masa. Ya dai sani a yanzu Tayani ta gaji da jiransa ta tafi gida. Saboda wannan ma bai damu da yin sauri ba. Da Mailoma ya iso gonar nan sai mamaki ya kama shi da ya ga ɗaurin karare tsibi wuri ɗaya. A'a, ya ce a ransa, ina wannan yarinyar take? Ko kuwa tana tsammani za ni dawo a nan a cikin hankalin da zan iya ɗaukar kara ne? Sai ya yi kira, "Tayani, Tayani, kina ina? Ko kina gida? Amsa mana, Tayani." Amma Mailoma ya ji shiru. "Tayani." Shiru, sai ya juya hanyar gida yana cewa, gobe idan safiya ta yi wani ya zo ya ɗauki wannan kararen, ni yau duk na gaji. To da yake dai yau Mailoma cikin sa'a yake sai ya ji farat ɗaya tsigar jikinta ya tashi. Ya duba gabas, ya duba yamma bai ga wani abin tsoro ba, kudu ma haka. Kai har arewa tsit. Amma dubawar nan da za a yi a ƙasa sai ya hango wani ɗan buhu-buhu a gindin kargo. Ya ɗan matso kusa da kargon nan ya ga ko mene ne sai ya ji gabansa yana ɗas ɗas domin tsoro. Ya ajiye tulun giyarsa bisa kuyya. Ya zaro wuƙarsa ta ƙugu ya ce, "Wane ne nan? Waye nan? Fito na ce in na gan ka, fito mana."
Da ya ji ba amsa sai ya ɗan ƙara matsowa kusa. To, to, na ce ka hito, ka hito mana, idan kai aljani ne ka hito. Duk da ɗan tsoron da yake ji sai ya yi ta maza ya je wajen wannan duhu-duhun. Da ya ga wannan abu bai yi motsi ba sai ya cire ƙafa ya ɗan shure shi. Sai ya ji laushi, ashe mutum ne a wannan wurin kwance. Mai Loma ya duƙo sosai domin ya ƙara tabbatarwa, sai kwatsam ya ga abin da ba za ya taɓa mantawa ba a duk tsawon ransa. Wato a cikin buhun nan, sai ya gane irin zanen da Tayani ta ɗaura mai ratsin fari da bulu. A nan wurin ya ji kamar za ya some, amma da ya tuna ba wani amfani sai ya ƙara kinnewa. Sai ya kawo hannunsa ya jawo jikin nan daga ƙarƙashin kargo yana ta yin addu'a a ransa, don kada ya ga Tayani ce a nan kwance. Amma ina, addu'ar Mai Loma ta ƙi ta ci. Dama ashe Tayani ce. Ko da ya taɓa hannayen nan sai ya gane ashe dai masoyiyarsa ce. A lokacin nan sai giya ta sake shi baki ɗaya. Ya yi matsakaiciyar kururuwa ya fasa kuka yana wata irin waƙa mai ban tausayi. Tayani wo Tayani, Tayani rabin raina, ina kika kai ɗana, ina kika kai raina, a ina kika je yanzu in bi ki da gaggawa. Daga nan sai maganar baki ma ta fi ƙarfinsa, ya durƙusa a gaban gawar Tayani yana ta rusa kuka, yana cizon yatsa yana bugun kansa. Bayan ya riski makokinsa ya gaji sai ya ajiye ta a ƙasa a hankali. Ya je wajen gorar giyar nan ya zauna ya yi masa kaf. Mai Loma yaro ne, bai saba da jurewa irin wannan juyin aya na duniya ba. Saboda haka a nan wurin sai baƙin ciki kurum ya kusa kai shi lahira. Ya ga dai cewa yanzu a duk duniyar nan ba za a ƙara ganin Tayani ba, balle ɗan da za a haifa masa. Oh, ni Mai Loma na shiga uku na lalace. A cikin wannan hali sai yarinta ta kwashi zuciyarsa har ya ɗaga wuƙarsa zai mai tsini ya soki cikinsa domin ya mutu ya huta da rayuwar duniyar nan. Kaifin wuƙar nan ta isa cikinsa sai wani abu ya faɗo masa a cikin rai. Ya yi mamakin irin wannan saurin mutuwa ta Tayani. Ciwon ciki kai a'a, to menene? Sai wuf ya miƙe tsaye ya nufi wajen gawar nan bayan ya duba jikinta bai ji lemar jini ba. Sai ya jiyo fuskar ta, ko da yake baya son ya haɗa ido da fuskar nan, amma sai ya yi ta maza ya kinne. A lokacin nan wasu sababbin hawaye suka sake zubo masa. Ya cije leɓe ya ce, "Tayani, mai ya faru bayan bani nan?" Amma to yaya za a yi matacce ya yi magana? Mai Loma ya shafa fuskar yarinyar nan sai ya ji duk kumfar yawu a gefen baki. Kai! Bayan haka hannuwansa na kirma sai ya kamo hannunta na dama yana shafawa, ko ya ji abin da yake tsammani. Da bai taɓa komai ba sai ya koma na hagu yana lalube. Kwaram sai ya ji abin da yake biɗa. Duk da babu fitila Mai Loma ya gane abin da ya faru da ya taɓa dogon ɗan yatsan Tayani. Ai wannan babu shakka cizon maciji ne, don kuwa ga alamar ɗan jini da kuma shaidar haƙora. Maciji? Ya sake girgiza kansa, domin giya ta iyar da sakinsa. Maciji, aha, ga amsa a fili. Nan take sai ya fusata ya yi ruri cikin dajin nan yana kira. Maciji, maciji, sarki, kai ne ka cinye Tayani, sai na rama. Ya darkaki hanyar zuwa fadar sarkin dodon nan a sakane kamar bajimin sa. Wuƙa a tsirara yana ihu yana kira sai ya rama, sai ya rama. Sarki, kai ka kashe Tayani, ni kuma zan kashe ka. Jim kaɗan ya isa gona, duk numfashinsa ya suƙe saboda gudun da ya yi. Isarsa ke da wuya sai Mai Loma ya keta cikin gona, ya isa gindin suri ya kira, "Sarki, sarki," amma ya ji tsit, sai kukan ƙwari ke amsa kurum. Me yasa ka ɗauke Tayani? Yaya ba ka ɗauke ni ba ita ka bar ta? Mai ta yi maka sarki? Shiru. Fito mana, Mai Loma ya furta da kakkausan harshe. Fito mu yi faɗa idan kai ne sarkin aljanu ba sarkin matsorata ba. Shiru. Wannan abu sai dai kurum ya ƙara sanya Mai Loma ya ƙara fusata. Saboda haka sai ya matsa wajen surin nan yana caccakar wurin da wuƙa yana kuka. Da Mai Loma ya ga dai in ya shekara a nan sarki ba za ya fito ba, sai ya juya baya ya koma. Yana isowa gona sai ya taras mutane sun biyo sawunsa. Suna tsammanin ko kura ta tare su ne a jeji. Amma da suka zo ba su samu Mai Loma ba a wurin sai dai kurum gawar Tayani, sai hankalinsu ya tashi. Suka naɗa yarinyar nan don su kai gida su shirya mata jana'iza. Suna a cikin wannan halin ne sai Mai Loma ya dawo daga fadar sarkin Daduna.
Duk jikinsa ya yi jina-jina da sukar ƙaya. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba.